Kan taliya mu ba ta da bashi.
Ai haushinki nake ji. Har kwarto zai shigo gidan nan a matsayinsa na ɗan iskan kwarto kuma mai gari izo nan gurin shi ne kun gama duk abin da za ku yanzu za ki gaban ɗaki. Ko?
Waye kwarto?
Mai garin.
Waye kwarto?
Mai garin.
Me yasa baki gaya masa a gaban shi ba?
Wa? Ai tun da tsautsayi ya sa ina son ƙara gaya miki ke ɗin nan. Wai za ki zo mu za ki zo ki aje ƙaton kwarto a cikin gidan nan. To biki isa ba, wallahi biki isa.
Ka ɗauka ni irin ka ce? To ni ba irin ka bace ba, ni na san me nake. Dama mara gaskiya ko a cikin kankara aka sace ko a cikin kankara aka sace gumi yake saboda baka da gaskiya. To ni ba irin ka bace ba, ni na san daraja aure, na san mutuncin aure, na san haƙin aure, na san menene aure, ba irin ka ba.
Ai abin da kike min kin ci mutunci na, kin ci zarafi na. Ƙato jibgegen ƙato. Kin zo kin kai cikin gida, ni kuma Allah ne ya rufe asiri, billahi allazi la ilaha illa hu, har zan yi kuwa billahi lungu lungu na faɗa na ce na kama kwarto a gidana.
To abin da kake nufi ba haka ba ne ba, ni ba irin ka bace. Ai abin da ina ƙara nana ta maka ba irin ka bace ba, irin da kai wa magidanci mai aure irin kazanta abubuwa iri iri da kake a cikin gidanka ya kamata. Ai shi sa na ce ni na fi ka sanin abin da nake yi.
Ni ban sani ba.
Saboda a baka sani ba, baka sani ba.
Ke za ki ji Na kama kwarto a gidana kuma na faɗa. Saboda haka babu idda za ki yi ke dai.
Wannan kuma ya rage naka. Wannan ya rage naka.
Wallahi kuma ba idda duk yadda za sai na tona ma asiri a garin nan.
Aha. Ai kunya kake ji, tsoro kake ji, saboda asirin ku ya riga ya toni da kai da tawagarka. Kun riga an gama ganin tsiraicin ku. Duk duniya yanzu za su san me kuke ciki, me kuke yi. Gaba ɗaya.
To a me ya gaya miki? Me ya ce asiri me ya faɗa min? Me ya faɗa?
Ni na san me nake.
Ni ban sani ba.
Na san darajar aure, na san mutuncin aure, na san kiman aure.
Ni ban san mutuncin
Na san menene aure, baka sani ba. Kwata kwata baka sani ba. Baka sani ba.
Ina na san zan mu aure.
Ba ni wajen
Ba fa za ki dauraya ba wallahi. Ba fa za ki dauraya ba.
Ba sai zazzaga maka ruwan nan akan ka ba yanzu, ko wasa kake da ni?
Na san yadda zan ki, na san yadda zan ki. Na san.
A dangare. Ranki daɗe.
Ranka ya daɗe.
Bismillah. A haidai za a gamu. Tun ranar nan da alkakin nan ya je ita ki. Ɗan nan da ɗan yaron nan. Ya shigo da ke gida kuma ba mu ƙara haɗuwa ba sai yanzu.
Allah.
Wallahi tallahi a haidai da ban za mu haɗu, ni ma ɗin nan na zo. Ina son je in siyo taba.
Taba kuma?
Taba nake son siya, sigari. To kuma sai na ɗan jirgin tare haka in ɗan huta, na ji kin san rana ake yanzu. Wallahi tallahi taba ta kama ni ne sosai. Allah ba inda ake sayar taba a nan haka.
To ta yaya zan sani ni da nake baƙuwa?
Taba fa.
Taba ta bar hannun mutanen arziki.
Tabar.
Ita taba ta bar hannun mutanen arziki.
To fasar mu ba mutanen arziki ba ne?
Na ce kai ba mutumin arziki ba ne, misali ne ne. Ko ba gane ba? Na ce da kai me? Na ce da kai mutumin banza ko na ce da kai me? Suna ka faɗa, ni ma na faɗi suna. Ke yarinya, ki ji tsoron Allah. Ki kyautata rayuwarki. Ki gane mutanen arziki da za ki mu'amala da su ba 'yan yagari gaba. Kin gane? Yanzu kike kan ƙuruciyarki da za ki mori ƙuruciyarki, ki aure ki zauna lafiya da 'yan uwa da abokan arziki. Amma in kika biye wa'annan 'yan iskar rariyar, to baiwar Allah za ku ɓata da 'yan uwanki na gida da na daji. Kowa zai rinka kallon ki a banza. Ni na gaya miki gaskiya ne. In kunne ya ji, to jiki ya tsira. In kuma kin ɓoye nan sai haka tafin. To.
Kaga Allah ya sa dai tana son mu kuma na kwanta mata a rai duk abin da zaka faɗa.
Eh da kan na zo ba.
Eh.
Eh da dai kan na zo haka ne. Amma yanzu ai ta canja.
Ke. Kakki biye marki wa kanki. Samu na babba ke abin alfahari ne ma ki saman.
Kai dama ba mutumin arziki ba ne, mutumin banza ne.
A shi ya faɗa haka.
Wa'azi a hakan? Ka wani ajiye kai mu kamar mutumin arziki, ashe ba mutumin arziki ba ne ba. Dama ka ce min sigari zaka je ka siya. To wallahi duk sanda ka kuma gani na biyo area ka kuma yi min magana ka tanka ni, wallahi sai na sa yaran unguwa da 'Yan mata sun zane ka, sun na ga samun kai. Tunda kai dama ba mutumin arziki ba ne, 'yan unguwa sun gama ma shaidan banza a kanka, 'yan unguwa ma ne suke faɗan munanan halayenka. Wannan wani irin rayuwa ce? A dai gyara.
Jeki.
Ka aje kamar mutumin
Amma dai ba fasta ne ba, kuma ban ce zan tsaya takarar komai ba. Ko? Ki je kya kula wannan alkakin ai. Shi ne daidai da ke wannan alkakin. Amma irin ku kun fi neman irin wannan mutanen. Kuma wallahi ina jin laƙani aka bata. Duk macen da ta nemi wannan nan dan wallahi laƙani wani bokan ya bata. Haka kawai dai ruwa baya tsami banza.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Ina jin ka. Ka kira ni ka kuma ka ga ni dai sauraron ka nake.
Ai ba wani abu ne ya sa na ce ɗin ma ka zo mu haɗu a nan ba.
To,
Saboda nema kake ka rushe gidan nan, da gidan nan ko rushe gwara a sai da shi.
a sai da ina?
Nan gidan.
Wannan gidan aka sai da hiba gwanda mu ringa rayuwa tsirara ba, kowa bindin sa a waje?
To wallahi gwara mai rayuwar tsirara.
A kan me?
Allah akan in dai yarinyar nan za ta yi aure. Saboda ka san ita ce jarumin, in dai ta yi aure wannan yarinyar to mun faɗa masifa.
To ni dan mahaukaciya ne zan yi da ta aure. Matan nan ce wannan yar tsiyar ta tsaya matsa an aure yarinyar nan sai ka ce akan ta take. Mata ta jaɓa gano ɗin nan?
A wannan matar taka?
Ita ce ai ta matsa wai an mata aure, na ce to wai ke lokacin da na aure ki ba a wajen caca na ciwo ki ba?
Oh. To
A marin buz wallahi caca full. Kawai aka ɗaga na ba.
ta ce kul ai na sani. Lokacin ma ba a hankali na nake ba, yaji ne an ce kwaram kaci. Bakin ta uwa duwawun kare.
Eh,
Ai lokacin da kai ciwo cacas, ai lokacin an ya kai ba hayyaci na nake. Hayyaci na na
a lokacin ma ba haidi aka je yan sanda ba na ce ba ita na ci ba wata na ci? Ka manta? Aka je yan sanda suka ce ita ce?
haba.
Aka ta rigima?
Ai ka san ba hayyaci na ba. A lokacin a hoton kallon ta ne wallahi na ganta uwa fiye uwa kyakkyawa.
A'a, aikin wuski ne, aikin wuski ne.
Kai, amma an caka ma.
To ba ga ta haifo min wannan gwamamman wannan mai ƙwarya a bayan ba?
Kai,
Haɓa.
kai, ai Allah.
Ai aure ba zai yi ba saboda in na aurar da yarinyar nan kai ka san duk duniya ita ce jarinmu.
Wallahi ai gaskiya ne.
Ita ce ATM ɗinmu. To haka kawai mu je mu Nana kanmu masifa?
A masifa ce ba karama ba, ga yadda rayuwa ni ma ca nake ko kai ka kawo ba shawarar ce.
A ni ba zan yarda da wannan mahauka ba dan mahaukaciya ba ne ni. Wa ni? Ni?
To me ka sha?
Ai billahi lazi duk mutumin da ya zo ya ce an zo daurin aure ko a buge nake aka daura aure aka ce a da zan ɗauko in ta saran banza.
Kai? A ba za ma magana aure ma ba za a yi shi ba.
Ba za ma aure ba, rufin asirin mu a zauna lafiya.
Ba za a yi shi ba. Wannan wallahi wannan yaro, wannan yaro, wannan yaron.
Yana ai wiwi yake saiwa, ka manta wai hadda ina dan baka wani abu?
Alhamdulillah. A to ni na manta wallahi.
Wiwi duk wata wiwi a garin nan yake sai da ita.
Shi yake sayarwa.
Ko kodin in kaga an yi nan radadadada an biyo mutane to yaransa ne.
A a a a. Eh.
Wallahi tallahi.
Ba ainihin haushin ma wannan zaman abin nan ne.
Wannan tsadar rayuwar nan. Ai subsidy da aka ce an cire na mai.
Tsadar rayuwa.
An zo za a cire na giya. Kwana ne ina addu'a ina sallah rabon da in sallah dar tun ina marin lokacin na neman aiki.
Ƙwarai tabbas na tuna.
Amma tun da aka ce za a cire subsidy giya na ringa addu'a na ringa addu'a.
Anya an cire kuwa?
Ba su cire ba.
Saboda na gani wasu labarai ba ni na ji ba ma.
Eh ba eh na an fasa.
Na zo giftawa eh na ji
Shugaban kasa da ya zo takardar sai ya ture ta bai sanin ba.
eh ƙwarai kuwa.
An fasa yanzu subsidy din giya ta kokoma yanzu ta sako.
Ka ga wata shinkafa wadda ko awakai ba za su ci ba?
Aw wannan shinkafa la ila illallah nan tsinanniya kenan a fafata.
A fafata.
Wai ita yanzu a fafata wacce ake zuba dabbobi yanzu 3,500.
Inna lillahi.
Ai duk gaba ɗaya manyan ƙasa ba san mu suke ba. Mu muke son su. Sai ranar zaɓe mu taru mu gayan iska. Haka muke. Ba.
Wallahi ni na manta ma a lokacin zaɓen ma wa na dangwala Allah wa Allah.
A lokacin hannunka aka sa aka danna ai baka san waye ba.
Kama hannu yau ni fa in ce dai ni dai
Ina tunani da kamar Wike ka daɓa ne ko Obi ne.
a eh ni dai hannun nawa dai riƙe shi aka yi.
A ai a lokacin kamar danna ma aka yi.
Saboda a buge nake talis a lokacin.
Ta jam'iyya mai alade mai alade Qur'ani ita mai alade ita ce.
Ita na dangwala ko? Yau haba. Ni dai na ce akwai wani abu na ga uwa hoton jaki ne ko abin nan.
Ita ce alade mai alade ce jam'iyyar yan kudu ita ce.
Yau eh wallahi Allah.
Wallahi tallahi lafiya lau an lafiya lau eh ai banza ne haka suke.
Ah wancan ba Allah sauka lafiya wancan kuma kare kuwa gaskiya tunda duk ba za a haɗa a kishin juna ba duka.
Eh ba za a yi faɗi wallahi tallahi.
A samu namu ɗan arewa duka dai a haɗu a kishin juna ya kamata a yi haka.
Ba za a yi ba ina.
Yanzu
Arewa mu farka ko mu tahi duk mun tahi mun kasa samun komai sai dai Allah ya kiyaye.
gaskiya ne. Amin.
Ha ya da rayuwar da ba da haƙuri ba yanzu kaga wannan mutum haka yake ya surutu a haida.
A ka gani ko? Ka gani? Kaga tashi kamar nan je ka saboda ni in ya zo ai ba zai samu komai a hannuna ba.
Eh eh dai giya kai gaskiya.
Sai dai kurɓa sai dai zuba mai giya. Na zuba masa ɗan murfi ya sha. Inda me zai abu nan. Eh ja'iri.
Shi yanzu talaka abin da ya rage mar kawai ya ta addu'a, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Ita kenan, amma komai da ka gani ya ƙure ya zo ƙarshe. Wallahi tallahi ku. Kawai yanzu ka je ka tilar da taki a gona.
Allah sarki. Allah sarkin daɗi.
Ha?
Abale.
Wa alaikum salam.
Bawa.
Barka da ya gari, ya al'amura.
Barka dai. Lafiya lau. Lafiya lau wallahi.
Baban naku kalau?
Wallahi lafiya lau.
Gwara da Allah ya sa an ganka.
To.
Dama ina so in same ka a matsayinka na matashi.
Eh, haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Eh.
Mutum ya rinka hanga gaba iya hanga baya.
Gaskiya ne.
Musamman kaga yanzu shi mai gidan nan naku.
Eh.
Ya tattara abubuwa a gidan nan, hi ba tsoron abun kunya yake ba, kai ya kamata ka kare kanka da mutuncinka a gurin aminanka.
Gaskiya ne.
A ce gida ga baki ɗaya ya zama abin da ya zama?
Gida na girma ba kwaɓa kenan.
Kai ma dai ka san cewa ke nan magana da ke gaya ma gaskiya ce.
Ai haka tsarin gidan yake.
To don Allah ka yi ƙoƙari kai yanzu, tunda shi ba zai gane ba, ka yi ƙoƙari ka san yadda za ka gyara gidan nan.
To. Ai mun yi mun yanda zai gane ɗin ya ƙi ganewa.
To,
Ka san duk mutumin da aka ce ma ya ɗauko gangara, kuma dama can ga da yadda aka fara. To in ka san an ce duk wanda yi nisa baya jin kira.
ba jin kira, ba jin kira.
Eh, wallahi tallahi.
Yanzu ita wannan ƙanwar taku,
Eh, yan lele kenan.
yawon da take yayi daidai? Abubuwan da take a gari yayi daidai? Sai ku gaya mata mutuncinta da ƙimar ta aure tunda ta auren aka same ta.
Ai kai baka san ma abin da yake faruwa ba yanzu a gida.
Eh,
Ita fa yan lele fa yanzu fa a halin da ake ciki ma fa ciki ne da ita.
sallallahu alaihi wasallam. Eh, ta kila ki ta ji mai karatun hadisi ta ce wa hadas.
Wallahi tallahi yanzu haka ma halin da ake ciki ciki ne da ita.
Ciki a yanzu haka.
Yanzu haka.
Eh, lallai an ga ya taya ta kumbura ta ya iska.
A ƙwarai ma kuwa.
Tabbas ni na ga alamu
Yo kai in banda ba in banda ma a ce wai gida na girma ba kuɓa, wai uba ne za a zo firar gurin yarsa a ce za a tafi yawon shaƙatawa yake cewa wai inda dama masu kwana.
inda dama su kwana a cikin gidan, a gurin shakatawar, shi dai an sallame shi a nan.
Eh, a can gurin shaƙatawa. Eh, an sallame shi.
Wannan kwai tubanin dawaki ɗan iska.
Wallahi tallahi.
Kai Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Ubangiji Allah ya ƙara ma fahimta. Kai in Allah ya so dan gidan ya zama naka, za ka gyara gidan.
Eh, a ƙwarai ma, ƙwarai ma.
Za ka gyara. Na gode. Kuma za mu iya bakin ƙoƙari mu don taya ka a gyara gidan.
To shikenan, shikenan.
Ke madalla a gaida gidan.
Madalla. To madalla.
Aba, ya. Dan da zo na ce ina son ta ta tsaya tana wani wadangarci. Kaga sun samu mai mata kwab ɗaya. Wallahi sun samu mai mata kwab ɗaya. Ga da ɗan uwanta da karan kansa yake ba da labarin rigima da ake ciki ma ciki ne da ita. Sai na samu lokaci. Alƙur'an sai na samu lokaci na je na same ta ne mata ɗan ƙwarya ƙwaryan biki don ta fahimci yadda duniya take. Eh.
Saka ni. Kai mai ƙaramin ubangida ya wahala wallahi. To ni fa magana ce, ƙorafi ne da ni wallahi oga. Magana ta gaskiya. Kayan nan ma idan ka ba mu ni nake zuwa na ɓatar da shi ko ba gaskiya ba. To na ga ya ɗan canja layi ne ko magana ta gaskiya, kayan nan in ma an rabar da shi wallahi to zuwa ake ɗan kwakkwalɓewa da kayan. Na san kuma ɗan wiwi babu ruwansa da eya ne, to na ga ya canja layi. Mata yake kawowa kashi kashi, wannan ta shiga wannan ta fita, wannan ta shiga wannan ta fita. Ka gani inda ya ce za a yi harkar nan ni so nake ta dawo hannuna. So nake harkar ta dawo hannuna, amma ka binkita ka gani. Kodin ɗin ma da muka kaɗar da shi ina gaya ma kuɗin zuwa muka yi muka ɓatar da kuɗin a wani wajen. Ni kuma ka san ba a layin nake ba ko ba gaskiya ba, kuma na san mai ƙaramin ubangida ya wahala, ina tare da kai ai ba wahala ko ba gaskiya ba. To kuma shine harkar da nake so inda yacce za a yi kawai ta matso gare ni shi kawai a ɗan ya da shi, saboda duk kuɗaɗen ma idan an wannan zuwa ake kawai a ɗan wani abu da kuɗin.
Da kuɗin nawa yake zuwa yake ɗiban mata?
Ya ina gaya ma ka je Bama Road lamba 6 yau da yamma za ka gani ga bacin nan ta bayan gari oga, ina gaya ma ya sa an buga mai baca har da gado da katifa da an kawo.
Ka tabbata wannan abin da yake gaya min haka yake?
Ni nake gaya ma bacin nan da muke zama to yanzu an gyara ta an famfa ta wallahi, to kuɗaɗen duk sirarewa suke. Ka binkita ka ɗan sa shi tura ma 200,000 ka ga yau ka ga me zai faru, babu kuɗin. Amma inda yacce za a yi harkar yauwa, inda yacce za a yi harkar nan kawai na fi so ta da hannuna.
Ba matsala, zan bincika na. Ba matsala, zan bincika na gani.
Eh, amma ya harkar eh.
Nan bayan gari ko? Zan bincika na gani.
In ƙarya nake ma ka je Bama Road, in ka je Bama Road lamba 6 ka je yau da yamman nan ma za ka same shi ana.
Maɗa area 12, ka gane ai. Wannan yaron yanzu da kuɗin nawa zai ringa kai?
Amma dai bari na bincika na gani.
Yau, yau, yau. Kai in kai wasa.
Eh.
Idan kai wasa za mu raga-raga da kai, za mu ci mutuncin juna. Ka ɗau zance na, ka ɗau sirri na, ka je ka ringa bazawa a gari ko ina. Yanzu a banza muke? Haka ake, haka amana take?
Wallahi tallahi kawai Munafurci ne kawai.
Ƙarya kake, ƙarya kake. An ci mutunci na.
Ka san tsakanin aboki da abokin aga ana zaman lafiya. Ƙoƙarin mutane so suke kawai su Wallahi su ake haɗa da kai.
Ba wani haɗawa. Yanzu duk gidan nan akwai mai cin mutum? Duk mutumin da muke tare da shi ba wanda yake ɗaukar sirri na ije ya watsa a gari i faɗa duniya ta ji sai kai. A ce kai kaɗai ne a garin nan zaka zo ka ɗau zance na ka ringa baza a gari ko ina, kawai in na wuce ga.
Magabata ne kawai. Wallahi duk magana banza ce. Wallahi kawai mutane ne suke son su haɗa da kai.
Shiri ne kenan.
Hiri ne.
Shiri ne.
Yau nake tare da kai?
Shiri ne ko?
Hiri ne.
To ni wannan munafurcin bana sai.
Abokina.
Na'am.
Ai ni ban san ma zai kai yanzu baka kore shi ba.
Ne mamaki ai.
Yanzu da mun fita ba ya yi mana dan sito ko a rage mana dan kira. Ga mutanen banza.
Shi fa dama wannan fa ba goyon bayan in zauna a gidan da yake ba. Ka sani tun lokacin da in zo daga Lagos na sauka a gidan nan so yake dama baya son gani na a gidan.
Eh, a wuni zuwa ma kwan shekara. Amma dai ni abin da nake so ku gane, ba na son munafurci, ba na son zancen banza. A zo a ringa ajiye mun zance ana nuna na ana min dan kallo.
To yanzu fa har dan sito ake mana mun wuce ko a ringa mana dan kira.
Ka manta can kankunan muka wuce wani yaro eh da ya kira kawai na gutun tsire dariya. A he magana ce.
Ni fa gida fa zama daram.
A
Yawwa, saboda can haya nake a Lagos kuma kuɗi na suka ƙare aka tahe.
A ba dai zama daren ba ce za ka a'a dai zama daren ba ka ce ka daina mun munafurci in kana so ka zauna, amma dai ko
To wallahi in ya ƙara zuwa munafurcin ba Allah ya mun ƙone ka.
To,
kawai.
Kone ka kawai za mu. Ka san dai akwai amma ka san har yanzu akwai wautar Lagos akan mu.
ta yaya za ku samun kenan? Ta yaya za ku samun kenan?
A mu gaskiya ba imani ne da mu ba, yadda muka zaman kuɗin nan da kake ganin mu ba wani abin arziki muke ba.
Wallahi mun ƙone, mun ƙone shi.
Wallahi tallahi no wai no muka tura a ruwa ne. Da ni da kai mun kashe mutane ba za su kirgu ba.
Ka duba tsohuwan nan ba. A nan ka gama amma rayuwar mu ta Lagos sai mu ƙone ka wallahi.
Ta yaya za ku samun kenan?
Ba ruwanka da abin da za mu ma ma.
Allah na tuba.
To ɓarawo ne ni?
Bar ganin mai ya tsada wallahi mu kuru ai barna za mu he mu kuru mu siyo.
In Allah ya so ya yarda. Daga can ɗin za mu zarce mu wannan shayi. Barka da yau. Daga ina haka?
Wallahi na ɗan je nan baya ne.
Allah da iko yake.
Ina son ƙarasa gida.
Wato ɗan yawo aka je kuma za a koma gida.
Eh wallahi.
Haka Allah ya ƙaddara miki. Ai dole a daɗe ana yawo. Ita gaskiya idan aka ƙi ta, to an tsunduma a ramin ɓata. Ko ba gaskiya ba? In biki manta ba, iya bakin ƙoƙari na miki bayani dalla-dalla ta inda zan kuɓutar daga ke daga wannan haɗarin da yake ciki.
Ni baba na kasa gane ma sai wasu maganganu kake mara ma'ana, ban san me kake nufi ba ne.
Yawwa, ai iya duk mutunci da ƙima da daraja a gurin mace ta yi aure. Kuma da zancen da na zo miki kenan a wancan karo. Amma he ɗan he hure miki kunne, kika ga gwara ki gallafirinki, ga he yanda ta abin nan mu Allah ya taimake mu mun tsallake mun samu ta auren.
Oh, yanzu da ka zo ka ce kana so na, dan na ce ka mun tsufa shine ka zo ka tare ni yanzu a hanya kake mun wa'innan maganganun. Yanzu kai baba ka kalli kanka ka kalle ni, kai baka ji kunya ka tare ni ba ka ce kana so na. Wai baba an ce maka ba ni da mashinshini ne? Ka kalle ni sama da ƙasa ka ga in ka je ƙofar gidanmu ka ga inda ake buga uban layi, kowa ne yake so da gani.
A kina da mashinshini mana.
To ya kake neman wuce gona da iri kake
Mutumin da yake wari a raba da mashinshini? Ai duk mutumin da yake wari ba za a raba da mashinshini ba. Amma shinshinawar masu shinshinawar irin shinshinawar da suke miki irin yadda ƙuda yake yi wa abin da ake a bayan gari.
kalamanka baba sun fara wuce gona da iri. Ka shiga taitayinka baba. Gaskiya ka fara isa na fa. Ka riƙe girmanka.
Ni, a yo girma,
Ko da yake ina wani girma sai dai na jiki tun da ka zo ka kalli ƙaramar yarinya iri na ka ce kana so.
a dole a buga miki layi ai. Ai dole a buga miki layi. Famfo in ya kawo ruwa ba dole a buga layi ba? Ai famfo in ya kawo ruwa dole a buga layi domin da masu ɗiba. Wallahi da masu ɗiba kuma haka za a ƙare. Kafin mu zo ni kuma mu taru a ƙofar gida mu raɗa sunan da ba da doka. Don mu wanzamai gaba ɗaya ko ina ya kira mu higowa muke.
Kai dai ka ji kunya. Ni?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da aniya.
To wallahi ka jira sakamako, duk abin da ka min sai na gaya wa babana Mato.
Allah ya kai mu, Allah ya kai shi ma baban naki ya sani.
Wallahi ka jira ka gani. Ka san babana bai cire wa kowa hula ba a cikin garin nan, daidai yake da kowa. Za ka san ka taɓo 'yan Mato. Da girman ka, ka dai ji kunya dai an ƙi a kula ka.
Za mu zo suna. Eh, Allah sarki, ‘yar Audu na kiyar kan kahi. ‘Yar Audu na kiyar kan kahi. Wa ita yanzu wannan ɗan farin da take gani, zato take ta tsallake mu ko mun san komai.
Yanzu kwanaki da muka je sunan can na gidan Malam ɗan Garbati. Mata muna ji abin da suke faɗa, tana fitowa faɗi ake yi, ai ta ƙare mata. Eh, ta ƙare mata. Kaji wani za ta rena wayo ana raya ƙofar gidansu. Banda wancan babu ga mai alayyahu ba shegen da yake zuwa gurinta. Ya ɗaukar a tabbar bashi.